Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 11. Ya ce, amaryata, ko da ba za ki rage kayan jikinki yanzu ba, zan so a ce kin zo kin zauna a kan cinyata. Na ji kamar ba zan iya ba, da jikin Sadam kawai na saba. Yau ga ƙaddara ta sa zan raɓi wannan busasshen mutumin. Na ce, umarni ne? Ya ce, ƙwarai kuwa, yanzu a ƙarƙashin iko na kike. Duk wani abu da zan faɗa miki umarni ne, musamman ma a wannan dare mai albarka. Haka na tashi na ajiye mayafina na je na yi yadda yake so. Yana cin kazar yana bani a baki, ɗan na ci na ce na ƙoshi. Na tashi na fita. Ɗaya ɗakin na shiga na je na rage kayan jikina na shiga wanka. Na fito na same shi ɗaure da wani tsohon tawul, amma fai sake babu ƙazanta. Ya yi min murmushi ya ce, haba habibiya, inda kin faɗa min zaki shiga wanka ne ai da mun shiga tare ko? Cikin hakan ai akwai fa'ida. Na yi murmushin yaƙe na ce gobe sai mu yi. Da sauri ya ce insha Allah. Ya zuba ruwan shi ma ya lokacin da ya shigo ɗakin har na saka rigar bacci na kwanta. Tunani kawai nake. A yadda wannan mutumin yake rawar kai yana kiran kansa da sunan Hariji yau ba zai saurara min ba. Hawaye ya sararo ta gefen idona. Wai ina ji ina gani da yarda ta a yau wani ba Sadam ba zai shiga hurumina. Rayuwa kenan. Malam Ashir ya gama komai ya hayo gadon. Dan kafin ya kai hannunsa jikina na ji yana karanto addu'a saduwa da iyali. Hakan ya ƙara bugun zuciyata. Dan a ranar na fara zargin anya kuwa Sadam hariji ne? Domin a ya daɗe ya minti 30. Duk ranar da ya awa ɗaya to zarginsa nake na cewar akwai abin da ya sha. Kuma sosai yake tara min gajiya. Amma wannan mutumin idan na yi lissafi daidai, yanzu haka dai idan bai yi awa 3 ba, to ya yi 2.5. Na gaji, duk da gyaran jikin da na yi. Tunda nake da Sadam bai taɓa yin irin wannan daɗewar ba. Ko sanda nake budurwa kafin aurenmu, tun ina daurewa har na gaji, da murya kuka na ce malam bai isa ba ne? Yadda kuka san da kurma nake magana, bai ma nuna ya ji ba, sambatu kawai yake yi, yayi da Hausa yayi da Larabci. Da na gade da gaske ba zai saurare ni ba sai na ture shi da ƙarfi ina faɗin na gaji fa. Na sauke numfashin da nake jin kamar ya kusa ya fara min nisa. Wallahi bai turu ba, kamar wanda aka makale jikinmu da gam. Amma a wannan karan ya saurara ya ce subhanallah, haka yake sayyada. Shin kin san ɗimbin ladan da ke damfare da wannan ibada kuwa? Biki san cewa ana saka a rai kamar mutum ya shiga filin yaƙi ba ne yana kashe arna? Kin san dai yaƙi da arna jihadi ne babba ko? Daure ya ke matata mu ƙarasa wannan dare mai albarka da tarihi a gare mu. Na ce na gaji sosai, don Allah ka rabu da ni haka, a baro gobe kuma. Ya ce la ba'asa, amma dai ko da yake na yi miki uzuri tunda akwai gajiyar taro a tare da ke, na yafe miki. Ya matsa gefe yana cewa sannu, na gode sosai a sayyada. Da asuba ma ƙarasa idan kin huta. So na yi bacci a yadda nake ɗin, amma ya min dole na je na yi wanka. Na kwanta bacci ya ɗauke ni, dan ban ma ji fitowarsa daga wanka ba. Na yi mamakin ganin yana sallar dare da na farka. Na kuma ji daɗi da bai tashe ni ba, saboda har ga Allah ba zan iya ba. Ƙarfi na ya kusa ƙarewa. Da asuba ya tashe ni na yi sallah, kafin ya dawo daga masallaci na koma kan gado bacci ya fara fusgata. Sautin muryarsa ne ya watsaka da ni, kamar munafiki yake cewa a sai ya kin huta mu ƙarasa yaƙin? Babu fa'ida barin arnan nan fa. Gabana ya faɗi da jin furcinsa. Ni fa a yadda nake jin kaina, nan da jibi ma ba zai samu ba. Ya rage kayan jikinsa ya hau gadon yana faɗin a sai ya kin huta? Kamar zan yi kuka na ce a'a. Ya janyo ni jikinsa yana cewa haba haba sai ya data. Ni fa jiya ma kin bani mamaki. Har na fara tunanin anya ko irin larurar mu ɗaya? Kika ce ke ma. Bai ƙarasa ba na ce ni ba harija ba ce. Ban san abin naka yayi tsanani haka ba, don Allah ka tausaya min. Ya ce subhanallahi. Sai ya yi shiru na ɗan lokaci. Kafin ya ce to yanzu dai tunda ba kya so ba zan matsa miki ba. Idan dan tani ne ma ki banna a wahale. To amma sai dai wannan laifin ba ni kika yi wa ba. Da Allah kike. Bi ma'ana yanzu za ki shiga sahun matan da mala'ikun Allah za su dinga tsine musu. Ba za su gushe suna tsine miki ba har sai lokacin da na aminta da ke. Bi ma'ana na yafe miki. Na ji ya kashe mini jiki da wannan wa'azin. Na san shi tun muna Islamiyya, amma ina tunanin wahalar da na sha daren jiya. Sannan idan zai min adalci, ai bai kamata ya fushi da ni ba. Ya gyaran murya ce a sayyada, shin za ki iya jurewa tsinuwar mala'iku? Yau ko wani bawan Allah ne ko wani malami ya sa sunanki a gaba yana tsinewa, ya za ki ji? Ballantana kuma mala'iku, waɗanda ba sa saɓa wa Allah sai bautarsa. Wa iyazu billah, sai ya ki duba lamarin.
Na fara hawaye na ce, don Allah ka yafe min to, ka aminta da ni, da daddare zan baka insha Allah. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi. A sai ya dada dai zaki taimaka ɗin. Kin ga jiya ma daga ƙarshe kamar korata kika yi, sai dai na dubi Allah ne na yafe miki. Tausaya ni ma ki yi min adalci mana. Na ce to shi kenan. Haka ya ɗora daga inda ya tsaya ina ta hawaye. Sai da gari ya waye tangarara, shi ma gani ya sautin kukan nawa na ƙaruwa ya ƙyale ni. Amma duk wannan sadaukarwar da na yi masa sai cewa ya laba asa ya sayyada, amma dai ki shirya kafin na da daga kasuwa. A raina na ce ba sai ka same ni a ɗakin naka ba? A fili kuma ko kallonsa ban yi ba. Na kasa tashi, har ya wanka ya fito. Ya ce na lura kamar jikinki babu ƙwari ko? Bara na dafa mana shayin. Ban kula shi ba saboda lokaci ɗaya na fara jin haushinsa. Ya shiga kicin ya kunna gas, dan a ciki aka kawo shi gidan. Ya dafo shayin. A falo ya karya sannan ya shirya zai tafi kasuwa duk ina kwance. Ya shigo ɗakin ya zauna ya fara min nasiha akan zama da janaba. Ya ɗora da faɗin da kin san matsalolin zama da janaba, da ko da rarrafe kin shiga ban ɗakin nan kin yi wanka. Na ce na ji, zan tashi. Ya ce la ba'asa, bara na tafi kasuwa, ga abincin ki can a falo. Wajen 12 haka zan dawo gidan. Zan kawo miki abin da za a dafa da rana. Na ce to a dawo lafiya. Ya tsaya yana kallo na irin kallon nan mai cike da sha'awa. Na kau da kai ina ɓata rai. Ya sauke numfashi ya ce la ba'asa. Amma yana da kyau mu zauna da ke mu yi karatun muhimmancin bawa miji cikakken haƙƙinsa. Na ce au, yanzu ban gamsar da kai ba kenan? Ya ce la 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 la, ni ban ce ba. Kin dai iyaka yinki, amma akwai gyara a lamarinki a sayyada. Ya fita daga ɗaki yana cewa sai na dawo, don Allah ki tashi ki samu tsarki. Na sake cewa a dawo lafiya. Na tashi bayan ya fita, na saka sakata a ƙofar gidan. Na shiga ban ɗaki ne wanka, sannan na yi na sabulu ma. Na fito na shirya, na shiga falo. Cikin ƙaramin kofi mai murfi na hangi shayin nawa a can ƙasan kofi, ga kuma guntun biredin da ya rage min. Shayin ma har ya yi sanyi, kuma ba zan ƙoshi ba. Takaici ya kama ni, ban san sanda na fashe da kuka ba. Na tuna gidan Sadam, komai na abinci gashi nan dankan asto, sai wanda na ga dama da shi zan karya, na haɗa shayi mai matuƙar kauri. Yau ga ni a gidan aurena da abu a gabana kamar an ci an rage wa almajiri. Yunwa nake ji, don haka na ci. Na shiga kicin na ga farantin sauran kazar jiya, ashe bai cinye ba. Na ɗauka na cinye, na gyara gidan, na kwanta. Tuna da ne ba lalle ya ƙyale ni ba yau ma, ga kuma wajen ya ɗaure min duk babu daɗi. Na dafa ruwan zafi na shiga na zauna. Na ɗan ji daɗi a jikina, na kwanta bacci ya ɗauke ni. Bugun gidan ne ya tashe ni, na je na buɗe idona cike da bacci. Shi ɗin ne ya dawo da leda a hannunsa. Ya shigo da babur ɗin yana cewa ya subhanallah, haba sai da, ban yi zaton haka daga gare ki ba. Na ce me na yi? Ya ce ta ya za ki zo ki buɗe ƙofa kai tsaye ba tare da kin san ko wane ne ba? Ai ya kamata ki fara saka hijabi, yadda ko an samu matsala wani bai ga jikinki ba. Na ce ya haƙuri, zan dinga sawa. Ya yi murmushi ya ce to ko ke fa? Na ce sannu da zuwa. Ya ce yauwa. Muka shigo falon. Ya ce ga wannan sai a dafa ko? Amma kafin nan zan so a ce kin taimake ni. Bi ma'ana mu ɗan keɓe ko na 'yan mintuna ne. Gabana ya faɗi, na ce mu keɓe kuma? Ka manta ka yi da safen nan? Ya ce ban manta ba. Ai a baya na gaya miki aƙalla nakan yi kira sau 5 ne a rana. Shi ma fa saboda al'amuran rayuwa ne, tunda dai ai ba don shi kaɗai aka halicce mu ba. Ya tashi ya dawo kusa da ni yana naniƙa ta. Da murya kuka na ce don Allah ka yi haƙuri. Gaskiya na gaji, ba zan iya ba. Ya ce subhanallah.
Ya Allah, ina nema matata a sayyada yafiyarka.
Allah na yafe mata, ban yi fushi da ita ba. Na fara shashshekar kuka. Ya mararece ce don Allah ki tausaya min. Na kasa zaman kasuwar. Ni azabar Allah ma na fi jiye miki, ba halin da zan shiga ba. Na ce to amma don Allah ka dinga yi min adalci. Idan aka ci gaba da tafiya a haka zan cutu. Ya ce za ki saba insha Allah, Allah ya miki albarka. Da Allah ya taimake ni yanzu dai bai wuce minti 20 ba. Na yakice shi da kyar. Ƙafafuna har harɗewa suke, jikina kuwa duk ciwo yake min. Dan ma dai ba shi da ƙiba. Na yi wanka, na shiga kicin don ɗora girki, amma na kasa komai, na zauna na fara kuka. Ya shigo bayan ya yi wanka ya ce subhanallah, a da lafiya. Menene ya saka ki kuka? Na share hawayena na ce babu komai. Na janyo leda ina cewa me zan dafa? Ya ce ki yi makaroni da miya, akwai sauran kazar jiya, sai ki saka a cikin miyar. Ban kula shi ba saboda takaici. Ya ce hanzarta, zan ci in koma kasuwa.
Ya koma ɗaki ya kwanta, bacci ya ɗauke shi. Na dafa makaroni leda ɗaya da miyar jajjage. Na zuba na zauna na ci a kicin ɗin na sha ruwa. Sai yanzu na ƙoshi tun da na zo gidan. Na zuba nashi a faranti, na zuba ruwa a kofi na kai masa. Na same shi yana bacci. A raina na ce ai dole kai bacci mana, jarababbe kawai. Kamar na tashe shi sai kuma na rabu da shi. Na zauna ina ɓata rai. Sai ga ringin ɗin wayarsa ya tashe shi. Ya tashi a firgice yana faɗin subhanallah. Sannan ya karanto addu'a tashi daga bacci. Ya ɗauki wayar yana cewa gashi nan zuwa. Yana gama ya kalle ni ya ce a sayyada, me ya hana ki tashe ni? Zan koma kasuwa fa. Na ce ai na san kana buƙatar baccin shi yasa. Ya ce ai akwai lamuran da suka fi baccin a daidai wannan lokacin. Ban ce komai ba, ya fita ya kuskure baki, ya dawo ya ja abincin, ya ce bismillah matso mu ci. Na ce na ci nawa. Ya ce to kuma kin ci naki kika ci min faranti har haka? Wannan ai yayi min yawa. Ban ce komai ba, ya fara cin abinci yana cewa ina sauran kazar da na ba da umarnin ki sanya ta a cikin miyar. Na ce ni fa na cinye tun da safe, saboda wannan ɗan shayin san ban ƙoshi ba. Ya ce la ba'asa, dama na zuba shayin kaɗan ne don sigan ya ba da ɗanɗanon da ake so. Amma idan kin ga zaki iya sha ko da zaƙin nasa yayi rauni, kin ga idan Allah ya sa gobe muna cikin rayayyu kuma lafiyayyu, bayan na gama haɗawa sai ki ƙara ruwan a naki. Takaici ya hana ni cewa komai. Ya gama zai fita, na ce me za a dafa da daddare? Ya ce subhanallah, kina nufin yanzu nan makaroni leda ɗaya ce muka cinye? Na ce saura ‘yar kaɗan dai, ko ni kaɗai ai ba za ta isa ba. Zan ma iya cinye ta da yamma. Ya ce subhanallah, a sai da akwai buƙatar a miki tuni kan wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ku yi almubazzaranci. Lallai masu almubazzaranci su ‘yan uwan shaiɗanu ne. A sai da kada daɗin duniya saka ki shagala ki manta wannan ayar. Kuma shi kansa cin abincin barkatai ba shi da wani amfani. Illa ne ma ga lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba ciki gida uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya iska. Idan kika cike duka cikin ki kin kauce wa faɗin ma'aiki. Ya ke sayyada, haƙiƙa ina da zama da ke. Yanzu sauri nake, bara na dawo za mu yi magana. Ita rayuwa ba haka take ba. Na ce to yanzu dai me za a dafa? Ya ce kar ki sake ɗora tukunya, wacce ta rage ɗin ki ci, idan ya so ni zan taho da wani abu sai na ci. A sanye na ce to a da lafiya. Bayan fitarsa na zuba tagumi, na kalli farantin da ya ce abincin ya yi masa yawa kuma gashi ya cinye shi tas. Hakan na nufin dai noƙe cikinsa yake yi ba don ya ƙoshi ba kenan. Ni sai ya dawa na aura. Wace rayuwa na shigo haka? Na yi wanke-wanke na yi sallah azahar na kwanta bacci ya ƙara ɗauka ta. Wannan bacci na har da gajiya da ya tara min. Ana kiran sallar la'asar na tashi, ciki na wayan kamar an yashe abincin da na ci. Dama in dai na baccin rana haka nake tashi da matsananciyar yunwa. Da a gidan Sadam ne sai na sha cornflakes, Golden Morn, Cerelac, snacks, yogurt, ko na haɗa shayi na sha. Ba na ma rabuwa da manyan biskit kala-kala. Idan ta raya min sai na alawan madara na yi ta sha. To yau gani a gidan da ko garin kwaki ma ba a ajiyewa. Madara leda ɗaya mu biyu. Ya Allah! Duk yadda na so na danne zuciyata kan na cin makaronin nan sai da na cinye, saboda yunwa nake ji. Har ga Allah ba zan iya kaiwa dare ban ci abinci ba. Wajen magariba zuciyata ta dinga raya min na dafa taliya na ci na ƙoshi na maze, amma dai na haƙura. Yana tunanin tunda ya ce zai shigo da wani abun, ƙilan irin kazar jiya ce ma ci tare. Na ɗauki waya na kira mama muka gaisa, ta ce gobe za a kawo min gara. Baba ya haɗo min kayan gara. Ita kuma yau ɗin dubulan da cincin take yi min, shi yasa ma ba a kawo ba, gobe za a haɗa a kawo. Na ji daɗi sosai, na yi mata godiya. Ta ce sai da kina lafiya, ba wata matsala dai ko? Na ce lafiya lau mama. Ta ce to don Allah ki kwantar da hankalinki, ki riƙe aurenki sayyada. Yaron yana son ki, tunda har bai damu da abin da kika aikata ba. Yanzu da kin fito za a ce ba kya zaman aure. Na ce zan zauna insha Allah mama, ku taya ni da addu'a Allah ya bani ikon jurewa. Ta ce kenan akwai matsala. Na ce a'a, kawai dai ban fara jin son shi ba ne har yanzu. Ta ce ai yanzu aka fara zaman sayyada. In dai kin buɗe zuciyarki zaki so shi. Babanki ya ce mutumin kirki ne. Bayan mun gama wayar, na kira baba muka gaisa, na masa godiya gara. Yana jinjina lallai baba yana son wannan auren nawa. Tunda wancan bai yi min ba. Na kira babansa Anisa muka gaisa, na kira Umma ma. Yana idar da sallar magariba ya dawo gidan. Ya zauna, na yi masa sani da zuwa. Na ce a kai maka ruwan wanka? Ya ce eh, a kai min. Ba dan ina gudun shigar lokaci ba ma, ai da kin taimake ni kafin wanka. Ban kula shi ba, dan na fara tunanin cire shi daga cikin mutane. Idan ba doki ba wane ne zai yi wannan aikin?
Na zuba ruwan na kai. Da ya fito shiga wankan sai da ya riƙe ni a tsakar gida ya tattaɓa ni. Da kyar na samu ya tafi wankan. Bayan ya fito ya zauna yana karanta Ƙur'ani da ƙira'a mai daɗi har lokacin sallar isha'i. Ya tashi yana cewa bara na je, lokaci saura kaɗan. Ni nake limancin sallar isha. Na ce a dawo lafiya. Ana ida da sallah ya dawo da leda a hannunsa. Wallahi na yi zaton kazar ce ko balangu haka. Ya ce na ɗauko masa faranti. Na ɗauko. A raina ina raya yau ba zan yi irin ta jiya ba in bar masa kazar. Sai na fi shi ci wallahi. Yana juyawa kawai na ga ashe gurasa ce, ita ma ‘yar kaɗan, sai tilan kabeji da albasa. Raina ya ɓaci. Ya kalle ni ya ce a sai ya daki kawo wannan makaronin sai mu haɗu mu ci baki ɗaya. Na ce ni fa na cinye. Ya ce subhanallahi, kin cinye? Ina fatan dai kin ƙoshi ko? Bi ma'ana yanzu gurasa nan sai dai ki ci don marmari. Na ce wallahi yanzu ma yunwa nake ji. Ni fa makaroni baya kusa da ni, sai dai kawai in ci. Ya ce subhanallah, lallai akwai matsala. Hakika makaroni ya haramta a gidan nan. Nan gaba ba zan sake siyo shi ba. Duk abin da ba zai ƙosar ba menene amfaninsa? Na ce sai dai a ci don marmari. Ya yi murmushi ya ce a sai ya da kenan. Yanzu dai matso mu ci wannan ɗin duk da ba ta da yawa, amma idan mun yi hakan ma sunna ne. Na ce ban gane ba. Ya ce Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin gurasa ya ƙoshi ba. Don haka kin ga mu ma ya kamata mu ci ta don marmari ko? Na ce haka ne. Yana ci yana bani a baki, sai wasu abubuwa yake mini masu kama da tausa har muka gama. Muka yi brush, ya tafi ɗakin gado, ni ko ina sanannen zama na a falo. Can sai gashi ya biyo ne na cewa haba sai ya data. Ya ga aikin lada kuma zaki ware kanki ki zauna a falo. Kamar zan yi kuka na ce ba na jin bacci ne, zan taho. Ya ce dama ba bacci zan yi ba nima. Taimaka mini zaki, daure kin ji habibiyata. Ya kamo hannuna yana cewa ni tsinuwar mala'iku nake jiye miki, in dan tani ne zan iya yafewa. Yau ma haka ya tasa ni a gaba kamar abinci. Sai da na fara masa kuka sosai sannan ya sarara min yana cewa ya yafe min, amma bai ƙoshi ba. Ban iya bacci ba sai da na shiga ruwan zafi. Wani wahalallen bacci ya ɗauke ni wajen 11:30. Ƙarfe 3 ya tashe ni, haka ya ja mu jam'in sallah muka yi addu'o'i sannan muka koma bacci. Yau ma da asuba ya dawo sai da ya ƙara tasa ni a gaba. Da safe ya fita ya siyo indomi guda 3. Ya miƙo min yana cewa wannan 1:30 zaki dafa mana mu karya, bi ma'ana ta kwana 2 ce. Ga siga nan amma babu madara, tunda shayin zai kasance mana kamar sinadari ne, kasancewar ba da biredi za a ci ba. Ya shiga ɗaki ya bani da da ledar da sakakken baki. Indomi ɗaya ce take kusa da ni tsakani da Allah. Idan tare da Sadam ne 3 nake dafawa. Yanzu shi wannan wayo ne ko kuma cutar da kai. Na shiga kicin ɗin, na dafa kamar yadda ya ce ɗin. Na tafasa shayin, na kai falo na tare da shi zaune a kujera yana gyangyaɗi. Na tsinci kaina da hararsa. Yana sane na buga cokali da farantin ya ɗan yi ƙara. Sai ko ya farka firgigit. Yana shafa fuska ya ce ya haƙuri, ashe bacci ya ɗauke ni. Na ce to ai dole kai bacci, ka raba dare kana abu ɗaya, sannan ka sake katse bacci ka yi sallah. Kuma ba samun damar baccin rana kake ba, abin ya maka yawa. Ya ce haka ne, amma ai duk sun zama dole, babu wanda za a rage a cikinsu. Farkon dare a ba gangar jiki haƙƙinsa, ƙarshen dare kuma a nemi lahira. Kin san na ɗan jima babu auren, na saba yin bacci a farkon dare, yanzu kuma abubuwa sun samu. Shi yasa dole bacci ya dinga fusgata kafin jikin ya saba.
Tarƙa shi. Wai kafin jikin ya saba. Kenan duk wannan sharan fage ne? So mun taɓa aka fara? Cap! To an gaishe da ustaz. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.